To alhamdulillahi, labarin wata baiwar Allah ce wadda Allah ya mata girman jiki a cikin siffarta. To sai gashi bayan ta aure adadin shekaru kaza bata samu haihuwa ba. Wannan abin gaskiya ya dame ta ƙwarai da gaske, ya dami yan uwan miji, suna ta korafi. Kusa yana iya yan uwan miji idan suka ga an shekaru ba a samu haihuwa ba, daga nan sai a damu ita mace bayan ba laifinta ba ne. Kuma mijin ma shi kansa ba samu wanda yake da lura ba, shi ma ya ta korafi, ya matsa mace kamar ita take ba da haihuwar ba daga Allah ba ne. Wannan mata da ta ga cewar ta samu ciki ba, ga korafi, sai ta kai damuwarta da kukan matsalolinta ga wani bawan Allah, wani malami da ke cewa yau aurenta shekaru kaza ba ta haihu ba. Malamin da ya kalli wannan bayo Allah, ya kalli wannan mata, sai ya ce, "To ke kina magana haihuwa bayan kin kusa mutuwa ma?" Ta ce, "Mutuwa kuma malam?" Ce, "Kin kusa mutuwa." Wannan mata hankalinta ya tashi, ta rasa inda za ta sa kanta, ta koma gida. Kullun zulumin za ta mutu, za ta rasu, za ta mutu, za ta rasu. Sai ta koma tana ta ramewa, tana ta ramewa, tana ta ramewa. A kwana a tashi sai da wannan matar jikinta ya koma normal jiki wanda yake za a iya rayuwa da ita ta samu ciki. Wanda a wancan lokaci shi malamin abin da ya duba a girman jikinta, da wuya a ce a yi mu'amalar aure da ita hakan ya sa ta samu abin haihuwa. To shine daga baya wannan mata kwatsam kawai sai daga bayan ta rame ta koma normal jiki, sai daga ciki ya shiga. Bayan ciki ya shiga, ga ya har ta zo ta haihu lafiya, sai ta zo ma malamin ta sake dawo mishi da ya abun haihuwarta. Ta ce, "Malam, ka ce mun ba zan samu ciki ba, ka ce mun ma zan mutu, to gashi yau na samu ciki, na haihu kuma ban rasu ba, ya aka yi?" Sai malamin ya ce abin da ya sa ya gaya mata ta kusa mutuwa, da ya kalli jikinta sai ya gano cewa da wuya ta iya samun abin haihuwa a wannan yanayi na jikinta, har sai idan an gaya mata wata hikimar za ta mai da ita ta rame ta koma normal jiki. To daga nan kuma abin da ya faru kenan, sai ga ta samu ciki, ta haifi abin haihuwarta. To wasu daga cikin mata kamar su kalli dalilai da matsalolin da suke kawo masu jinkirin samun abin haihuwa, ya kamata su kalli yanayin jikinsu da kuma yanayin mazajensu. Wannan ya daga cikin abin da ya kamata iyaye su lura da su, mata ma su lura da su, miji ma ya lura da shi, sannan likitoci ma su lura da shi. Tare da fatar wannan kisa za ta isar da wani sako na musamman ga magidanta, musamman ga iyayenmu mata, su kalli wani dalili ne ya zama silan rashin samun haihuwarsu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.